Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan da kuke gani masu garkuwa da mutane ne. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara muka kama su. Bayan sun yi garkuwa da wata yarinya 'yar kimanin shekaru 10 wanda suka kawo ƙorafi. Bayan mun samu wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari, CSP Manir Madugu, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara muka wato kamo su. Yanzu dai za ku fara ji daga shi kansa mahaifin wannan matashiya, ko in ce wannan yarinya da aka yi garkuwa da ita. To malam, muna sauraron ka, me ya faru?
Na da gida ran Juma'a, na tara cewa an ɗauke min 'yata.
Da ƙarfi.
Na da gida ran Juma'a, aka gaya min cewa an ɗauke min 'yata da yamma. Saboda haka muna nan muna jimami, an kai rahoto ko ina. Washe gari kuma ranar Asabar suka kawo leta cewa su suka sace min 'yata, ga namba na a musu text. Muka musu text, suka ce to za su faɗa min abin da za a ba su. A letan da na manta sun rubuta miliyan 15 za a ba su. Saboda haka na gaya musu cewa gaskiya ba zan ba su wannan kuɗin ba. A ƙarshe dai suka zo suka ce za a ba su 5 miliyan, za su zo su karɓa. Amma daga baya da muka zo, suka ce ran Laraba za a ba su kuɗi. Muka zo ce su amma in je gida za su aiko a karɓi kuɗi. Da suka zo, aka zo aka ba, suka turo yaro aka bashi, suka ce a'a, yana turo 'yan sanda an zagaye area mu, saboda haka ba za su karɓa ba. Suka tafi. Da na fita ni kuma na fito daga gida, sai suka ce mun ai an gana in dawo gida za su dawo su karɓa. Da na dawo suka ce a'a, in tafi kwana Ungogo in tsaya. Da na je kwana Ungogo, sai suka ce in shiga cikin hanyar Kuntari. Da na je Kuntari, na shiga cikin ciki, sai aka ce in ƙara dawowa baya. Da na dawo baya, sai aka ce in je makabarta, in zo wajen makabarta. Na je wajen makabarta, sai aka ce in shiga ciki. Sai in ce musu ni na gaji gaskiya, juwa ma nake ji, ba zan iya tafiya ba. Sai suka ce to in tsaya, za a zo a karɓa. Na ga sun ɓata lokaci wajen awa 2 ga rana, kuma ina zargin mutane idan suka zo za su iya min wani illa, a ce wannan wani mai laifi.
Yanzu dai Gashi a taƙaice, bayan ka kawo Bayan ka kawo rahoto, Allah ya sa ga su, kana ganin su an kamo su.
Na tafiya ta na rabu da su. Alhamdulillah.
Me kake so a yi musu?
Wala a kashe su.
Na?
A kashe su.
A kashe su.
To me amfanin su? Ai in dai irin wannan suna rayuwa a duniya, ba za a zauna lafiya ba.
Allah ya To kamar yadda kuka ji daga mahaifin shi, ita ma yarinyar za ku ji me ya faru a lokacin da wani abu ya faru. Ina jinki da ƙarfi.
Sunanki?
Sunana Aisha Bashir.
Da ƙarfi, me ya faru?
Lokacin da na fito, sun ce fayas ɗin ya fashe. Ina fitowa suka ɗauke ni suka tafi da ni, aka tusa na a daidaita. Muna zuwa gidan wancan namijin, su ma suka tafi suka banni. Sai da dare ya sosai suka dawo, zan ci abinci. Da na ce zan ci, shine suka sa mun ƙwaya a cikin abinci, ban ci ba. Shine da safe suka ce zan ci, na ce musu eh, suka zuba mun ƙwaya. Sannan ma har na kwana da a gunsu suna zuba mun ƙwaya a abinci. Jiya ma suka sa mun ƙwaya a shayi na.
Kwanan ki nawa a wurin su?
5.
Me suke miki a gidan?
Mm?
Me suke miki?
Ba abin da suke.
To me suka ce za a yi kafin a ƙyale ki?
Mm? Wai sai baba ya turo musu miliyan 10 za a kawo na ƙofar gidanmu.
To yanzu gashi dai kina gani ko mun kama su, ya kike ji a ranki?
Daɗi nake ji.
Allah?
Allah.
Me kike so a misu?
A kashe su wallahi.
Eh? Me kika ce?
Na ce a kashe su.
To yanzu za ki iya nuna mana su wanda suka ɗauke ki ɗin? Ina suke? Nuna min su da hannu. Je ki taɓa min su.
Ni ba zan iya taɓa.
To nuna min su.
Da wannan.
Ita wannan me ta yi? Ita wannan ta farkon da kika nuna me ta yi?
Ita ce a yi sanadin haɗa abun.
Ita wannan ɗin? To ita me ta yi?
Ita ce da laifin, ita ce sanadin haɗa abun wannan.
To ga wani can a kusa da ita, shi kuma me yayi? Nuna mana shi.
Shi kuma wancan, in dai na kuka sai ya zage ni.
To a ina aka ajiye ki?
A gidan su wannan.
Wannan macen ko namijin?
Namijin.
Eh?
Kulle a namijin, a kulle na a ɗaki suke yi.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan yarinya, ga wacce suka sace yarinyar nan da kuma wanda ya ba da ɗaki aka ajiye ta, ana jiran sai mahaifin ya biya waɗannan miliyoyin kuɗi. Ga ta dai za ku ji daga bakinta. Me ya sunanki?
Sunana Khadija.
Na ce me sunanki?
Sunana Khadija A.
Na'am?
Musa. Sunana Khadija A. Musa.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 17.
To kin ji abin da yarinyar nan ta faɗa, da me da me kuka yi mata? Ya aka yi?
Ni ba abin da na yi mata, kawai akwai wani mutumi Kali, shine ya kira ni ya ce na je layin Amasko, ga wasu yara nan za su ban ita na ajiye, zai dinga bani kuɗin abinci na ina ciyar da ita. Shine na ce to ni ba inda zan kai ta, kuma ina jin tsoro. Duk chat ɗin da muka yi da shi ina da shi.
Duk abin da muka yi da shi ina da shi. Jiya ya min message ya ce na goge duka komai, sai ban goge ba. Duk komai nashi da muke yin magana ina da shi a cikin waya.
Da suwaye da suwaye suka ɗauko yarinyar?
Ban san su ba, kawai sun bani yarinyar.
Na?
Kawai bani yarinyar suka yi, ni ma ban san su ba.
To ya kika da yarinyar?
Sai na kai ta gidan wannan.
A me kika ɗauke ta?
A daidaita sahu.
To da kuka kai ta kuma me aka ce?
Ni ban ce komai ba, kawai bashi ne, sai na bashi kuɗin abincin ta ne tafiya ta.
Nawa kika bashi?
Na bashi farko 10,000.
Na?
Na bashi 10,000 da farko. Sai na ƙara mai 5,000, sai 3,000 uku so biyu, sai jiya ma aka bashi 5,000.
Sannan? To da kuka ajiye ta a gidan, me niyyar ku na ajiye ta din?
Ni ban san me zai yi da ita ba shi Khalid ɗin, kawai ya ce min dan Allah zai kawo min wata yarinya a jiya, ni ban san
To amma ai gashi nan har kin bada kuɗi da yawa kin ci a bata na abinci.
Eh, shine yake tura min in bashi, ni ba ni nake bata.
To ita yarinyar a ina aka ajiye ta?
A gidan a Sabon Gari.
Gidan waye?
Gidan shi Noran.
Na?
Gidan wannan ne.
Ina yake? Nuna mana shi. Na nuna shi muga. To kai kana jin Hausa?
Ina jin Hausa.
Me sunanka?
Sunana Abubakar.
Eh?
Abubakar.
Abubakar kuma?
Abubakar Abdulrauf.
Abubakar Abdurrabu. Shekarunka nawa?
22.
To kai ba mu labarin wannan abu.
Ta zo ta same ni, ta kira ni a waya. Na ce a wannan kiran ba kan waya ba. Ta zo ta gaya mu wai tana da yarinya. Yarinyar ta ne. Abin da ta gaya mun kenan. Ta tana da yarinya, yarinyar ta ne kuma tana zuwa aiki. Amma wani aiki za ta yi dai ta yi kwana 3 za ta je ta yi aikin. Ta na ce to, amma ni ba ni da kuɗin feeding wanda zan ba, kuma ni ina fita. Ita gaya mun to ni abin da za ta yi, za ta ban 10,000 ni feeding ɗinta. Sai na ce to ba matsala, amma kwana 3 ne. Ita ce kuma wannan yarinya in ta zo in tana gida ba ta iya magana, sai dai ta yi shiru. Ni ce ya ne ki magana mana, za ta yi magana, amma in na fita ita ringa ta magana. Wannan on Sunday sai ta zo ta ɗauki yarinyar ta kai shi, ta tafi da yarinyar. Sai on Monday kuma ta ce ta dawo don Allah ta je wani guri. Na ce a'a.